Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 45, wanda marubuciya Miss Labanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan sati 2, Zayya ce riƙe da akwatinta tsaye a bakin makarantarsu tana ƙare mishi kallo, amma an raina wa baƙaƙen fata. Wato shine su aka yi musu nasu local, amma dubi wannan branch ɗin kamar na Turai. Ita kan rashin ji ya yi mata rana, buɗe ƙofofin hancinta ta yi ta shaƙi iska tana sakan murmushi kamin ta shiga. Bawa idonta abinci take sosai don jinta take kamar a ƙasar waje. Gaba ɗaya makarantar ke binta da kallo abinka da Turawa da 'yan China su Koriyawa ne Italiyawa da dai sauran 'yan ƙasashen duniya duk dai ga su nan. Suna al'ajabi domin sun san ba a kawo baƙar fata makarantarsu. Cikin harshen Turanci suke magana, don haka ta ce, "Menene kuka kafa min ido?" Wata baturiya ce mai suna Halsi cikin zumuɗi ta rungume Zayya. Ta ce, "Baƙuwa a makarantarmu, sanninki da zuwa, sunana Halsi. Kuma zan so mu zama aminai, na san ma kin yarda, don haka mu aminai ne, zo mu je." Ta faɗa haka tana jan ta wani hostel kike, wani ɗaki take tambayar ta. Zayya ta ce, "Dakata mana, da farko dai yaushe na ce na yarda mu zama ƙawaye?" Abin tausayi ta ce, "Ba kya so na ne?" Dariya Zayya ta ce, "Dalla gyara fuskarki. Ni ki raka ni wajen principal." Zayya ta ce, "Na ji dai, mu je." Rike hannu suka yi suka tafi ofis ɗin principal, knocking suka yi suka shiga. Suka samu principal ɗinsu 'yar ƙasar Australia. Murmushi ta yi musu ta ce, "Ku shigo mana." Sannan ta kalli Zayya ta ce, "Da alamu ke ce Zayyana mai nasara ko?" Ta ce, "Eh, ni ce." Wani fefa ta bata, photocopy ne na student information tare da hostel da su ajujuwan da za ta dinga shiga da sauransu. Godiya ta yi principal ɗin ta bata uniform tana faɗin, "Principal Solomon ya ce baki da tarbiyya sai an miki tsauri, ni ban ga alamun haka ba." Halsi ta ce, "Ƙwarai kuwa principal, ƙawata tana da mugun girki girki ga hankali sosai. Mun gode, mu je ko?" Ta faɗa tare da janta suka fice. Halsi ta ce, "Menene wannan wai a kanki?" Zayya ta ce, "Shi ake kira da hijab." Halsi ta ce, "Me aikinsa?" Ta ce, "Saboda rufe kyawunmu, domin shi ne mutunci. Ba kya jin zafi?" Zayya ta ce, "Kin fiye tambaya, gaskiya zan amsa miki. Raka ni ɗaki." Halsi ta ce, "Mu ga fefa ɗin." Ihu ta ƙwalla ta ce, ta ga cewa ɗakinsu ɗaya, ta ce, "Ɗakinmu ɗaya, mu je." Packing kayan Zayya suka yi, Halsi na faɗa mata duk wani information da ya dace ta sani da 'yar iskar makarantar tasu. Wayanta Halsi ta ɗauko suka ɗauki selfie. Da daddare Zayya ta ɗauko diary ɗinta ta fara rubutu. "Monday 6 June, yau na zo sabon makaranta na kuma wallahi kyau gare shi. Gashi na yi kwana na yi ƙawa mai suna Halsi, sai dai akwai wata banza wai ita Vanessa, amma zan yi maganinta idan ta shiga sabgata." Abinda ta rubuta kenan. Halsi ne ta ce, "Zayya, ki tashi mu je mu ci abinci." Zayya ta ce, "Okay." Tare da rufe diary ɗinta suka fita. A layin siyan abinci ma haka aka dinga kallonta, ita kwa babu abin da ya shafe ta. Cikin dare suna bacci suka ji an saki key a ƙofar ɗakin su za a buɗe. Textbook Zayya ta ɗauka yayin da Halsi ta ɗauki takalmi. Zayya ne ta buɗe tare da tafka ma wanda ke bakin ƙofar textbook, ashe hotel in charge ne. Ta kawo musu roommate ɗinsu mai suna Yonsil, ta 'yar Koriya ce. Washe gari aka fara karatu, Zayya da ta ga ba ta gane komai take ba, kawai ta yi kwanciyar ta, mafarki ta fara yi.
Waiga ta a kwance sanye da kayan Snow White. Sai ga Yarima ya zo ya sumbace ta, murmushi ta fara buɗe idonta a hankali. Amma me tana buɗe idonta ta soma ihu tsabar muninsa. Aiko ihu ta kalla gaske tana mai goge bakinta da ta furta. Da ta furta da yawu bai tsaya a ko'ina ba sai kan fuskar malaminsu, yayin da kowa ya tsira mata ido. Tikitin ladabtarwa aka yankar mata. Cikin harshen Hausa ta ce, "Kai ni kam na shiga uku, ta ranar farko zan fara shiga detention." Malamin nasu ɗan Koriya ne ya ce, "Ki mun shiru," kamin ya ci gaba da darasi. Lokacin break suka shiga banɗaki domin gyara kwalliyarsu kamar yadda kuka san al'adar farin fata. Wasa fuskar ta ruwa ta yi tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, "In tambaye ki mana Halsi, idan mutum ya yi mafarkin ɗan sarki me hakan yake nufi?" Halsi ta ce, "Me kuka yi da shi a mafarkin?" Ɗan sosa kai ta yi ta ce, "Kawai riƙe hannu muka yi." Tunani Halsi ta yi ta ce, "Ni dai ban gane ba." Yawansu da ke kan shadda idan ta faɗi ko wani kalma sai ta yi nishi ta ce, "Haka na nufin za ki haɗu da masoyinki a gaske." Juyowa suka yi su duka biyu suna suka kalli ƙofar banɗakin da take. Zayya kuwa gira ta ɗaga ta ce, "Waye shi?" Bayan an tashi gaba ɗaya, Zayya ta yi sneaking ta fita daga makarantar domin ta siyo popcorn, tana tafe tana ci abinta. A hanyar ta na dawowa makaranta ta yi tuntuɓe ya zube, hakan ya sa ranta ya ɓaci. Ga Salisu na kiran ta ta yi sauri ta dawo kar a gane bata nan. Turo baki ta yi tana tafiya tana ƙwallo da duk abin da ke gabanta. Sahir ke take totur ɗin motar shi mai buɗaɗɗen sama kawai yake don ya samu ‘yanci. Wata ɗaya babu speed limit a Najeriya, shi ya sa ma ya ƙi fitowa tare da Safwan. Zayya kuwa wani gwangwani ta gani a gabanta, cikin nauyin zuciya ta buga gwangwanin. Bai fada ko'ina ba sai goshin Sahir, aiko ya daki street light. Wanda hakan ya sa ya fara haɓo yayin da ta ci gaba da tafiyarta. Tana ji kamar ta yi kuka. Fitowa ya tare da ɗaukan gwangwanin, daɗin abin hanyar babu kowa, ya ce, Ke mai nufin?" Juyowa ta yi cikin harshen Turanci ya ce, "Baki da hankali ne?" Ta ce, "Kai kuma waye ka?" Ya ce, "Waye ne? Mamallakin waccan motar," tare da nunawa da yatsarsa. Ta ce, "To sai aka yi yaya? Me alaƙa ta a ciki?" Ta faɗa ka fuskar tana nuna alamun rashin fahimtar inda ya dosa. Iska ya furzar tare da nuna mata gwangwanin ya ce, "Kika jefar da wannan?" Ta ce, "Ba ni ba ce." Ya ce, "Amma ya ke kika yi ƙwallo da shi ai ko?" Ta daga kai cikin masifa ya ce, "Ka ji ƙaramar 'yar iska. Kin ɗauka lamarin nan wasa ne? Saura kiris ki kashe ni." Ita ma cikin ɗaga murya da canja fuskar abin tausayi zuwa yatsune ta ce, "Me kake nufi? Ai ba ta kankan ne ba, kuma wallahi ka fita daga idona na rufe. Dan yanzu haka raina ɓace yake." Ya ce, "Dalla duba ta, ni zaki yi wa zaki yi wa barazana? Yanzu a bar wannan maganar zuwa anjima, ya zaki da motata?" Fuskar kulliya ta sa ɗan shagwaɓe ta ce, "Da alamun kai ɗan masu kuɗi ne, a bar maganar kaji." Ya ce kai ni warin talauci ma nake ji. Ƙasa ƙasa ta ce, "Ko ma dai menene, banza ne, mai mako kawai." Ya ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Kar ka damu, zan biya kuɗin gyaran, nawa ne?" Yar bazawarar dariya ya ce, "Kin san nawa ne kuɗin motar nan kuwa?" Ta ce, "Nawa ne?" Murmushi ya ce, "Bar wannan zancen. Tunda ke ɗaliba ce zan miki ragi. Mu raba asara. Ki ba da rabi in ba da rabi." Ta ce, "Nawa kenan?" Ya ce, "Ki ba da $10,000." Ido ta zaro tare da jin numfashin da bata shirya ba ta ce. Ya ce, "Baki ji ba cewa ne ki ba da $10,000?" Ta ce, "La, ga 'yan sanda nan sun zo ma." Juyawa yana juyowa ya ga wayan ta arce, iska ya nausa tare da fesar da iska. Yana shirin juyawa ya ga wallet ɗinta. Ɗauka ya ga student ID card ɗinta a ciki ya ce, "Za mu haɗu.
Sai na sannan ya shiga mota ya tafi. Zayyana kwance a hostel tana bacci ta ji karan motar 'yan sanda a cikin speaker suka ce, "Zayyana mai nasara, kina under arrest. Ki surrender ko mu miki ƙarfa ƙarfa. Kin ɗauka za ki rusa mata mota ne ki tsira." Da sauri ta leƙa window, aiko motocin 'yan sanda ne guda 10 gaba ɗaya sun saita window ɗinta da bindiga. Shugaban ya ci gaba da cewa, "Ba za ki iya arcewa ba, ki yi surrender kawai ko mu yi harbi." Sauri ta yi ta rufe windon ta ɗauko hularta da akwatinta. Sai ruwan bullet kake ji, aiko ba shiri ta kwanta lif. Vibration ɗin da wayarta yake yi ne ya sa ta yi firgi ta tashi daga mafarkin da take. Tare da sauke ajiyar zuciya ta goge gumin da ya sassafo mata. Tare da ƙara kara wayar a kunnenta ta ce, "Hello." Ta ɗaya ɓangaren ya ce, "Ni ne." Tsaki ta ja ta ce, "Me kuma kake so?" Ya ce, "Ai ba mu gama da case ɗinmu ba." Cikin tsiwa ta ce, "Wani case kuma bayan an wuce?" Ni ka ƙyale ni, na kusa ma tafiya na bar muku makarantar. Ta ƙarashe tana mai ɗaga murya. Kallon waya ya yi kamin ya ce, "Lafiyarki kuwa ko dan da matsala ne?" Ta ce, "Kai Aminu Yusuf, kana son ka mutu ne?" Ya ce, "Aminu Yusuf kuma waye shi? Ni fa Sahir Yazid Abdulmajid Umar ne." Ta ce, "Mene Sahir Yazid Abdulmajid kuma waye kai?" Ɗan murmushi ya ce, "Ni ne mamallakin Lexus ɗin nan da kika ɓata ko kin ce ko in ce kika rusa." Zaro ido ta yi tare da zare sim ɗin wayar ta fara kukan shagwaɓa. Bayan sati ɗaya Minal da Fina sun fito shopping kawai. Suka ji ana sanarwa wai customers ya haƙuri su fita, babban mutum zai shigo. Minal ta ce, "Wallahi babu inda za ni, ko shugaban ƙasa ne zai shigo. Yo menene za a wani shiga haƙƙinka? In ce ko abu mu ma muka zo siya." Fina ta ce, "Ni dai yaya Minal kin ga tafiya ta." Minal ta ce, "Je ki." Yazid yana cikin shopping ɗin inner wears ɗinsa da bai bayarwa a siyo mashi saboda kar a cutar da shi, ya ji kamar ƙaran takalmi coge a bayan ɓangaren. Kewayawa ya ga wata mace ce amma bayan ta yake gani tana siye siyanta. Bodyguard ɗinsa ne ya ce, "Malama, ke kurma ce da za a yi sanarwar ki fita, ke kina zaune a ciki kin wani ɗebo hijab kamar." Yazid ne ya ɗaga masa hannu ya ce, "Kar ka zagi hijabi domin yana da mutunci da muhimmanci a addini. Amma mafiya yawa mata ba su san da hakan ba. Don haka ka daraja mai hijabi, balle ma irinsu Abuja ai sai an daure za a samu mai hijabi." Murmushi ta yi jin zantukan Yazid, hakan ya sa ta juyo domin ta ga waye. Sannan ta ji dalilin da ya sa sai mutane sun fita zai yi siyayya. Amma me tana ganin Yazid ne ta ce, "Wow, daidai kenan, dama kere na yawo zabo na yawo, wata rana za su haɗu. Wato shi ne ɗan wulaƙancin ran nan ka ɗauki hotona maimakon ka ce min. Man bakina ya ɓaci, wato ga shashasha ko?" Jin hayaniya ya sa manaja ya zo duba, ganin Minal ke fere Yazid ya sa ya ce, "Security, ku fita da ita." Hannu Yazid ya ɗaga musu, ita ko sai da ta mai ta tas ta hankaɗe keken siyayyar nata wa manaja. Sannan ta kalli Yazid ta ce, "Kai kuma kar ka bari mu haɗu a karo na uku." Ta yi tsaki sannan ta fice tana cika tana batsewa. Fina ta ce, "Yaya, yaya, me ya faru?" Kau da kai ta yi ta ce, "Ashe wannan ɗan rainin hankalin da ya dakar mini mota na ne." Fina ta ce, "Kina nufin Yazid Abdulmajid ne ya daki motarki? Wayyo, da mani ce." Tsaki Minal ta yi ta ce, "Ya aka yi kika san cewa banzan Yazid ɗinku ne?" Fina ta ce, "Da farko dai wasu 'yan mata ne na ji suna cewa shi ne. Kuma ba a banza ba, shi mai kuɗi ne sosai." Minal ta yi ta datse ta ta hanyar cewa, "Kar ma ki fara, ba na son ji, kar kunne na su yi ciwo." Yazid kuwa hanyarsa na zuwa gida ya kira sakataren shi ya ce, "Ya batun personal assistant ɗin nan?"
Kowane department sun ba da sunan masu hazaƙa. Sakatare ɗin ya ce eh. Yazid ya ce wannan karan ni zan yi musu jarabawar da kaina. Dan na gaji da canje-canjen PA. Dukansu kasalallu ne, ba sa son aiki ko kaɗan. Washe gari Minal tana zuwa ofis aka miƙo mata leta ɗinta, aka ce akan cewa vacancy na PA ɗin president, kuma tana cikin masu hazaƙa, idan tana so to ƙarfe 10 ta je floor na 15, wato na ƙarshe, a nan za ta ga sauran abokan aikinta masu neman mukamin. Ƙarfe 9:45 ta shiga lifta domin zuwa floor ɗin, ba kowa yake zuwa ba. Haka kawai da dalili, don haka ba ta taɓa hawa nan ba. Lambobin ta duba ta ga daga floor na 14 ya tsaya. Fitowa ta ta tambayi yadda ake zuwa sama, aka nuna mata wasu lifts guda biyu. Ba ta lura da rubutun da ke sama ba, kawai ta shige ɗaya. Gani ta yi tsarin shi daban ne har da kujera. Ta ce ikon Allah, mutane da securities ne suke faɗin ta dakata. Amma ina, ta riga ta danna floor, don haka ya rufe. Hankalin kowa ya tashi, yau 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 ƙaramar ma'aikaciya ta shiga lift ɗin president. Security har wani zawo-zawo suke ji. Tana isowa floor ɗin ta fito, abin da ta fara haɗuwa da shi shine sakataren Yazid da wata assistant ɗin shi sun miƙe hannu, kowa yana jira ya ga wacce ta kawo hayaniya cikin building ɗin. Harara assistant ɗin ta aika mata yayin da sakataren ya ce, "Malama, juya ki karanta sama ƙofan da kika fito." Karantawa ta yi ta ga an rubuta private elevator, wato na musamman ne. Murmushin jin kunya ta yi kamin ta ce, "Ya haƙuri, ina sauri ne, ban tsaya na karanta ba." Ta ce da ɗan murmushi ya ce, "Ba komai, amma ki kiyaye." Ta ce insha Allah. Layi ta zo ta hau ta tsaya, ta ga kowa sai gyara kwalliya ake. Ta ce waɗannan ko lafiya suke wa tsoho kwalliya? Sunayensu aka fara kira, kowacce ta shiga sai ta fito tana kuka. Wata kuma ta fito jiki a sanyaye haka. Sunan Minal aka kira, ta shiga tana fargabar wani tambaya ake yi da yake sa mutane kuka da mutuwar jiki. Kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki haka ta shige, sai dai kujeransa ba ita yake fuskanta ba, baya ya bata, wato yana kallon gari ne tunda ofishin nasa ɓangare ɗaya glass ne. Cikin kakkausar murya kuma kamar ya gaji da yin magana ya ce, "Idan akwai jagwalgwalen da kuke kira kwalliya a fuskarki, to ki fita, ko jaraba ba za a yi miki ba, idan kuma babu to kalli gefenki na dama." Babu musu ta aikata hakan, kujera ce a kai, akwai laptop da kuma files guda 10. Ya ce, "Kalli agogo, ƙarfe nawa ne?" Ta ce 11:50. Ya ce, "Mun rasa soft copy na waɗannan fayil da kike gani. Don haka so nake kafin ƙarfe 12:30 ki sake typing duka, idan kuma ba za ki iya ba to ke ma ga hanya." Kallon files ɗin ta yi sannan ta nazari lokacin da aka bata. Inda aikin kwanciyar hankali za ta yi to kana buƙatar awa 2, amma a ƙasa da awa 1 ake son ta gama. Zama kawai ta yi ba tare da ta ce mai ƙala ba, mamaki ya kama shi da ya ji ƙarar keyboard. Ko shi da yake da saurin typing yana buƙatar awa 1, amma mace ta yi tunanin za ta gama a kusan minti 55. Taurin kai ne kawai na ɗan adam. Ganin sauran mata minti 4 ya sa shi murmushin faɗuwa. Ita ko garin sauri ta fice daga wajen, Allah ya taimaka tana yi tana saving, ƙoƙarin komawa ta yi duk da ta cire rai saboda akwai fayil ɗaya a gabanta. Amma me sai ta ga fayil ɗin nan gaba ɗaya da mai kuskure da wanda Yazid ɗin ya gyara, wato wahalar banza yake. Ba su daga ƙarshe goge aiki zai yi. Lallai ma mutumin nan ai in ya san wata bai san wata ba. Kaji tsohon nan fa. Ƙofar fayil ɗin ta yi sai ta saka kuskure guda ɗaya saboda kar ya gane. Agogo ta kalla, sauran mata sakan 12.
Da wannan control save ta ce na gama. Yanzu da ke abu cikin wayarsa don ya sakankance faɗuwa za ta yi, ya kalli lokaci. Saura sakan 8. Abu biyu ne suka dira masa lokaci ɗaya, mamaki da kuma kishi. Ya ce ƙara so ki zauna. Hakan aka yi amma me? Yana juyowa suka haɗa ido, take a nurin fuskar ta ya ɗauke. Yayin da a natse kamar yau ya fara ganin ta ya ce, Miss Mai Nasara, za ki iya gaya min saboda me kike son ki zama PA? Ko shin za ki iya faɗa min dalilin da ya sa kike so ki zama personal assistant ɗina? Taɓa baki ta ce personal assistant na president ba naka ba, tunda ban san kai ba ne president ɗin, amma yanzu da na sani. Miƙewa ta ce kaga tafiya ta, gobe zan ka takardar barin aiki. Har ta kai ga bakin ƙofa ya ce dakata Mai Nasara. Da alama sanda kika saka hannu a takardar aiki ba ki karanta ba. Ƙa'idar mu shine dole mutum ya yi aiki da mu aƙalla na shekara ɗaya idan ba wani laifi ya yi aka kore shi ba. Kin ga bisa wannan dole ki yi aiki a nan. Batun muƙami kuwa ni ne mai komai a nan. Don haka zan bi wanda na ga dama, zan bar wanda na ga dama ko zan kori wanda na ga dama. Daga gobe ofis ɗinki ya dawo nan, ba na son latti, za ki iya tafiya. Washegari lokacin free period sai surutu ake a ajin su Zayya. Yayin da ta turo baki ta yi jigum kamar kadangwale ta ta yi kuka. Halsi da Yonsil suka zo suka ce Zayya, wai ba yau ba ne one year anniversary ɗin ku ke da saurayinki? Ba yau zai zo ba? Ajiyan zuciya ta sauke ta ce jiya muka rabu. Suka ce me yasa? Kuzarinta ne ya dawo mata a take ta ce kai ku bar wannan zancen, kun san mota Lexus? Yonsil ta ce ni dai ban taɓa shiga cikinta ba amma na taɓa ji. Zayya ta ce kina ganin nawa ne za a kashe domin a gyara ɗan ƙaramin kurjewa a jikinta? Ta faɗa hakan tana gwada ƙanƙantar da hannunta. Murmushi mai kyau Halsi ta yi ta ce ke me kika aikata kuwa? Cikin son yarda da maganar tana wasa da yatsarta ta ce ba ni ba ce, ƙawata ce. Halsi ta ce a kuɗin ƙasar ko aƙalla $100,000. Zayya ta ce a Yonsil ta ce zai fi sauƙi ka biya jikinka ma kawai. Kifawa Zayya ta yi cikin harshen Hausa ta ce na bani na lalace. Bayan an tashi aka yi assembly na ƙarshen sati wanda ya daidai da ƙarshen wata, kuma bisa al'ada duk ƙarshen wata dukan ku za ku fito bakin makarantar ku sha iska na minti 30 yayin da za a tabbatar an kewaye wajen da masu tsaro saboda masu guduwa. Yau ma dai hakan aka yi cikin jin daɗi su Zayya suka fito suna ‘yar hirarsu. Yawansil ta ce la kyautar cake aka bayarwa a can na ga an taru. Kafin Zayya ta buɗe baki ya yi nisa, ai su ma gudun suka sa domin ba za a bar su a baya ba. Isar su da wuya suka kutsa taro suka ga an lilika fefofi na rubuce jiki. Ba komai ba ne illa sunanta Zayyana Mai Nasara, ki fito yanzun nan. Yagewa ta fara yi tana faɗin wani ɗan iskan ne ya yi wannan. A gefenta ta ji muryarsa da ba za ta manta ba ya ce, manyan mata yaushe gamo, kin yi kyau fa. Tsaye yake a jikin gini yayin da ya jingina kafarsa daga bakin wajen da ke kwance tare da yi mata wani munafikin murmushi. Murmushi take yi masa tare da cewa hi, wato sannu. Gaba ɗaya 'yan matan da suke wajen suka fara yaba kyawun shi. Dama ya ce yana so na, da kowa hakan yake faɗa. Abinka da wanda ya karatu a Turai sankamar ta yayi ya ɗaura a kafaɗa. Yana 'yan matan suka fashe da ihu, hakan ya sa hankalin securities ya kansu wanda ya ba shi damar sa ta a mota. Yayin da ta bar 'yan mata suna zub da yawo, aminanta kuwa suna mamaki. Tafiya suke tana tunanin zuci wai ina zai kai ni ne. Ta ji ya ce gaskiya ke kyakkyawa ce.
Ba ƙaramin kyau zai yi ba idan aka je ofishin 'yan sanda ko makabarta. Farce ta fara ci cikin abin tausayi kamar marayan ɓera ta ce, "Don Allah kar ka kashe ni, 'yar budurwa." Dariya ya ce, "Ba zan kashe ki ba, abin da za ki yi kawai ki bani $10,000 ko kuma mu ƙarasa." Maganar Yawansil ce ta faɗo mata cap, wallahi babu yadda za ta yi da sai dai ta biya da jikinta. Yadda ka san marayan ɗan akuya haka muryar ta ya koma. Ta ce, "Ni fa talaka ce, 'yar makarantar sakandare ne ajin manya, ba ni da kuɗi." Ya ce, "Da alamu dai na ga baki da hanyar biyan kuɗin ɓarnar da kika yi ko?" Kirjinta ne buga amma ta gyaɗa kai, murmushi ya ce, "Ba matsala." Restoran ya kai su tare da ajiye mata wani fefa a gabanta yayin da ya bararraje kamar a falon gidansu. Ya ce, "Ki signing, saka hannu a ciki." Ta ce, "Menene wannan ɗin?" Ya ce, "Karanta mana. $100 kowace rana, don haka za ki gama biya na a kwana 100." Leƙawa ce ta ga an rubuta agreement, wato yarjejeniyar bauta. Turo baki ta ce, "Wannan rashin adalci ne fa." Ya ce, "Rashin adalci? To shi kenan, sai in karɓi kuɗin daga wajen mamanki." Ya faɗa hakan yana zaro wayarsa tare ta ce, "Barshi barshi, zan saka hannu." Ta ɗaura biro kenan tana ƙoƙari ji kake. Sai ta shiga tunanin idan siyar da ita zai fa a gidan giya. Wani ko kuma ya ce sai ya aure ta. Saurin girgiza kai ta yi ta ce, "Ba ka da lafiya." Ya ce, "Ba ki da lafiya 'yan mata, ko kyau ma ba ki da shi, bari in faɗa miki." Ta ce, "An ci da." Ya ce, "Ni ke sauri, yunwa nake ji." Signing ta ya karɓa ya ninka ya ajiye kamin ya ce, "Student ID card ɗinki kuma sai mun gama yarjejeniya tukunna zan baki." Lokacin abincinsu ya iso, daɗi ta fara ji cikin har sauti yake bayarwa, sai ta ga an jera su baki ɗaya a gaban shi. Tarba ne fuska ta yi yayin da ya ce, "Ko bana cin abinci da bayina, tashi ki koma gefe." Wula mata ATM ya ce, "Ki je wani shagon kusa ki nemi ɗan abinci da ruwa, saura ki ci da yawa ki gani." Wani restaurant ta shiga ta yi odar abinci kala-kala wanda ya kai mutane 10 su ci su ƙoshi. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.